وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Yawa musulmi, mu ta wannan rana 12 ga watan Safar, wata na biyu na shekarar musulunci, hijirar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallama 1444, daidai da 9 ga watan 9 na shekarar 2022 na miladiyar Annabi Isa alaihi salam. A taƙaice muna magana kan abin da Bahaushe ka ce ma wadatar zuci. Wadatar zuci yana daga cikin suhar zaman mutum mumini. Allah ka ba mu wadatar zuci. ‘Yan uwa musulmi, wannan wadatar zuci rashi ne yasa duk ƙasar mu tabbarkace, sai ka kaɗanmu ne adda wannan sifa ta wadatar zuci. Allah ka ba mu wadatar zuci. Abinda aka ne da wadatar zuci, ‘yan uwa musulmi, shine abinda Allah ya baka ka taƙaita gare, ka gode ma Allah ga abinda ya baka, ko kaɗan ko da yawa, shi ko Allah sai shi ƙara ma. Wala in shakartum, Allah ce idan kuka gode min, la'azidannakum, zan ƙara muku. Allah ka ba mu ikon gode maka. Nassin Qur'ani ƙarara ya taho, Allah na magana da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su Allah ka magana da su, muku masu bayana gare su. Allah ce annabi faɗa musu a cikin Suratun Nisa aya ta 32, bayan Allah ambaci hukunce-hukunce da yawa, an ka ambaci matsalar kasuwanci da sauran abubuwan da suka shafi aure da sauransu. Allah ce to wala ta tamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kak ku yi gurin abinda Allah ba sashin ku na hihita su akan ku, kak ku yi gurin wannan abu shi gushe gare su, ma'ana su rasa duk azan ɗaya. Allah ce masa bai kak ku yi gurin haka nan, don bisa ga tsarin da Allah wa duniya ga hatta tashi, lirrijali nasibun mimma katasabu, maza suna da nasu kaso na abin da suka aikata, abin da Allah so shi ba su na ganimar duniya da arzikin duniya, to Allah ya sa abin da zai ba kowa. Haka nan walin nisa'i nasibun, su ma ɓangaren mata abin da Allah so ya ba su na arzikinsu, Allah ya tsara ya ba su. To was'alullaha min fadalihi, ku roƙi Allah daga baiwa tai. In baka samu ba, roƙi Allah shi baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk arzikin gada a duniya wanda muka gani gashi nan, wasu kamar su sun ka ba kansu, to ɗaya na cikin 100 wanda a inda Allah ta sai inda tara na can guda na an haka duniya. Shi na Allah wasa shi yabba wanda ya kason ya ba, hana man da kason ya hana ma. To mu roƙi Allah min fadali, daga baiwa tai. Shi yasa musulunci ya hana hasada. Duk nau'i ne wanda an ka sani ga kahirai, ba a sanya cikin al'umma annabi ba. Hasada ba ɗabi'a ta ta musulmi ba. Allah shi wa musulmi ɗan wanka wani arziki na duniya, ka ji takeici mi da Allah ya bashi, don in kana hasada ta Allah ka hasada da shi, don Allah ya bashi. Sannan ba a sa ka binciken toce hanya sa ba, aikin kana ba, wannan aikin Allah na. In ya mutu Allah zai mai hisabi, ko kuma tun nan duniya abin nan da ya samu ba ta da ya kamata ba, sai Allah ya kunyata shi kowa shiga nai. Ba aikin kana ba, kai dai ka nemi halalar Allah. Allah ka ba mu halalarka. Ya kun wa musulmi, jiye ma wani wanda Allah ba wani abin duniya, to ba aƙida ta ta musulmi ba. Shi yasa wato ita ƙana'a to yarda ce da abin da Allah ba bawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi cikin wani hadisi ya ce khairul gina ginan nafs, mai ta wadata ita ce wadatar zuci. Da zaran Allah bai baka wadatar zuci ba kai bawa, to ko sai ga Allah bai yi ma da haka so ba, sai ka rena abin da Allah ya ma. Shi yasa cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unzuru ila man huwa asfala minkum, ku yi duba ga wanda a ƙasa gare ku, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kak ku yi diba ga wanda a saman ku.
In kuna dibin wanda a sama, kana dibin wanda a sama da kai, to sai ka butulce ma ni'imar da Allah ya ma. Annabi ce fa ajdar, wannan shi cincinta ya dacewa Allah tazdu ni'imatallahi alaikum, don kada ku kore ni'imar da ya zo a gare ku ku bayi. In ka dawo ko kun ka dawo kuna dibin Allah ya wani kai bai ma ba, to sai ka kore ni'imar Allah da gare ka, sai ka ga Allah bai ma komai ba. Kaga kuma ka butulce ma Allah kenan. Allah ka tsare mu daga wannan. Saboda haka yan uwa musulmi, yanzu kun ga rashin yarda da kaddara Allah ita ta kai ga wasu kazan yankin nafin. Wai su babban abin da in ana hira da suka faɗi, wai su ana jin daɗi, su ba abin su ji daɗi. Sai su ɗauki, in sun ka ɗauki wannan hanya muguwa, wasu na jin daɗi. To wanda rayuwa ta zan cikin daji ko shi na jin daɗi yake. In kana son jin daɗi, shigo cikin al'umma manzo Allah ka ji daɗi da abin da Allah baka. Amma in ka nemi ka ji daɗi ta yadda Allah bai baka ba, za ka ji daɗi ba. Allah bai ka zanna laya duniyar ka. Wannan wata hikima ta Allah. In kuɗin hukuma na ka kwasa ta ɓaro ne hanya ka azurta kanka, baka da natsuwa. Ko ka mutu sai Allah tona ma asiri, don ba haƙƙin kana ba. In kuma Allah so tun kana nan sai a tona ma asiri, a faɗe ka duniya ko shiga ashe ɓarawa kake. Ko kotu ta wanke ka, inda ka sai an ai wannan na da kotu ta wanke yayi sata, to kaga suna ɓaci. To duniya fa kenan. Sannan can hisabi na can yadda Allah yana jiran ka. Allah ka ba mu ikon gyara. Ya kuma musulmi, wadatar zuci ba abin da ya kai shi girma ga musulmi. In kana da wata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi kowa wadatar zuci, shi yasa aka ta buga mana misali da suwa, saboda mu yi koyi da suwa. Duk abin da aka gare su, in Allah ya nemi a kawo, sai su ɗauka su bai. Ba su tunanin to wai in ni bai abin ga ya ƙare ina zanna gobe. Allahu akbar. Annabi Musa alaihi salam lokacin da yana mutane ne wa'azi game da wasu na ganin ai shi ƙarunu Allah ya hihita shi, su ƙarunu mayana, don haka ya fi kowa. Alhali ƙarunu bai ba da zakar dukiya tai, bai da wani aiki bisa ƙasa Allah in ba saba ma Allah ba. Kuma kamin Allah ya bashi, in ji malamai magabata, saboda talauci in ana sanyi da hannu ne shi ka lulluɓe, bai da mazanin ruha. Annabin Allah mai addu'a samu abin duniya, Allah shi haɗa mai, ya kama hana zakka. Yanzu shi abin da an mahiya masu kuɗin mu kai ba su ba da haƙƙin Allah, saboda ba su son a san abin da sun ka mallaka, balle su ba da haƙƙin Allah. Don haka ya tunkuɗa kuɗi can waje an ɓoye mai, ko ya sai wasu manya-manyan wata kwatas ta kuɗi ya adana ka a gane yana da kuɗi. To yan makarantar ƙarunu ne, duk lahira ƙarunu a shugaban ƙarƙashin tuta da za tashi. Allah ka kare mu. Don shi ƙarunu la'anatullahi alaihi, da an kai magana ba da zakka, sai ya ga annabi Musa na son ya tona mai asiri, sai ya ga bari shi tona ma annabi Musa asiri. An ce shi ko annabi Musa alaihi salam mutum na mai saurin hushi, cikin annaban Allah yana cikin masu zuciya. Shi da rai ne ya ɓaci, to sai da hali yayi. To dai ƙaruna son shi mai walakanci gaban jama'a, sai ce Allah na kai ma ƙarar ƙarunu. An ka ce to me haka son ayyama? Ya ce ƙasa ta canye shi. Ya ce ƙasa canye shi, shina gaban sahu ƙasa na ci ne, kowa na kallo ne. Shin bai kunyata ba? Allah ya kunyata shi. Sai 'yan makaranta ta sauran mabiya sun ka ce ai da ma annabi Musa alaihi salam ya haka na don ya gada dukiyar Qarun. Allah ce to har dukiyar duk ƙasa ta canye. Wa khasabna bihi wa bidarihi al-ard, Allah ce mun ka sa ƙasa da dukiya duk ta haɗe shi. Wa ma kana lahu, can har zuwa ƙarshe dai min bai cikin masu taimako ne. Don haka 'yan uwa musulmi, daga cikin abin da zai sa mu yi wadar zuci, mu bar dibin wasu manyan gidaje da suka yi, da wasu manyan motocin alfarma, da wata ɓannar dukiya da wasu ka yi, mu bar dibin wannan. Mu yadda da abin da Allah ba shi aka ce makana'a, mu yadda da abin da Allah ya ba mu.
Mu yadda da wanda Allah ya yi mu, mai yiwa Allah na ganin kai ba haka yake son ya yi ka. To amma in ka dawo kai suwa ne kan ai to shikenan su tuna mu mu can ko can ba ka ci. Sai Allah so kaka ci. Amma da ka gode ma Allah ka ce alhamdulillah wanda nake ga nahi wani. Kuma wallahi al'azim kowa ne daga cikin mu in ka dibi ni'imar da Allah ya ma, wallahi sai akwai wanda bai kai gare ka ba. Da za ka waya baya in kasa kaka ta baka da akwai wanda ko ita bai ba ka da nan ba. Kila bisa keke sai to sai ga wani can kasa yana tahiya. In mota gare ka tsohuwa tana hayaki, to wani ko keke bai da. Shikenan dai mun kawo wani lokaci da kowa an cire imani ga zuciya ta wai kai dai na gaba ɗaya haka dibi. In gwamna ya wuce ana mai jiniya sai ka ce ka jafa kayan mu na hau. To mi hau naka? Kai koma ga Allah, Allah ya taimaka ma. Allah bai mance da kai ba. Allah nan da ya yi ka shi ya yi shi. Ai duk waɗanda a gwamna ne yanzu ai ba su yi zato suna kai su gwamna ba. Ba su yi zato ba. Shi shugaban ƙasar da Allah ba yanzu mai girma Buhari, ai ya ta shiga zaɓe shi na faɗuwa. Shin da ba da Allah ya shi bai zama ba? To jama'a mu koma ga Allah. Abin nan da Allah ya ba mu, mu gode mai, mu ta gode mai sai shi ƙara mana. Amma in muka dawo muna dibin wani ya tare mana abin da Allah zai ba mu, to kai ba musuluncin ka lalace. Sannan baka cikin sifa ta muminai. In haka na dibin wani ya kare ka ga Allah, to kai ba mumini hake ba. Ba wanda ya isa shi kare abin da Allah zai baka kai da abbawa, don bai sani radda Allah zai kama abin nan. Ai kamar ciwon kana da ajalinka, babu wanda ya isa shi kare ma in Allah turo su. To haka arziki yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowannen mu wada ajali ka biyarka na ƙara, haka arzikinka ka biyarka. Kuma duk inda Allah ne yake sai ka zo can haka yi ne. Allah ka ba mu ikon kana'a gare ka, ka ba mu ikon wadatuwa da abin da ka ba mu. Allah duk abin da ka ba su bayi, Allah muna roƙon ka sa tsone mana idanu mu rena ni'imar da ka yi mana. Don haka daga cikin suwa ta imani wato shine mutum ya zama mai wadar zuci. To in kana da wadar zuci to kana cikin masu imani. In kana da suwa ta ka wadatu da abin da Allah baka, to kai kana cikin mumini. Allah ka samu cikin su. Amma da zaran ka ga ko shaɗan na nuna ma kai kan baka samu komi ba. Yanzu ka san wata abin nan da aka yi, waɗanda sun kai siyasa sun ka wahala ba su samu komi ba, su taɓa ɓace. Mu mun bi shi da mun ka bi shi bai yi mana komi ba. To wannan ta tsaya ga ɗan siyasa. Allah kan baka mai haka nan. Kakkace kana ta nafilolin dare, ina ta azumi, ina ta sadaka, Allah ban ne haka nan. Allah ba a mai haka nan. Allah kan duk halin da ya same ka to ka gode mai. Haka manzon Allah yake. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya samu abu shina cewa alhamdulillah, in ya rasa ce alhamdulillah ala kulli halin. Wannan shi asafa ta manzon Allah da sahabbai ne sallallahu alaihi wasallama. Allah mana roƙonka, Allah ka ba mu wadar zuci, Allah ka ba mu wadatar zuci, Allah ka ba mu wadatar zuci. Allah duk abin da zai sa mu rena ni'imar da ka yi mana, Allah ka tsere mu daga wannan. Alhamdulillah, Allah muna gode ma kayan mu musulmi. Allah muna gode ma ka ba mu lahiya. Akwai wani dan uwa yana alaramma ne, hafizin Qur'ani ne. Yanzu an yi mai wankin koda, an yi mai aikin koda, miliyan 35 an haka shiga mai aikin lahiyar jiki ne. Kai Allah baka lahiya, ga mutum guda an zo an mai tas a gane ciwo ne miliyan 3 kamin a gane ciwo ne. Amma kai an baka lahiya kana ganin ba a baka komi ba, kai kana walakanta Allah. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara mana wadar zuci. Allah muna roƙonka ka ba ƙasar mu zama lahiya. Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara mana zama lahiya da aminci cikin ƙasar mu. Allah ƴan uwan musulmi da a can an ka kore su cikin gidajen su, an ka walakanta su, Allah ka mai musu darajar su da girman su. Allah ka dawo su cikin gidajen da wuraren sana'o'in su. Allah masu gaba ga ɗabi'a ta tadda hankalin musulmi da razanin musulmi, Allah mun kai ƙarar su gare ka. Allah mun kai ƙarar su gare ka. Allah ka mana maganin su. Allah ba mu iyawa da su, Allah ka hai ƙarhin su. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunaka.
Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunaka. Allahumma khudhhum min haythu la ya'lamuna. Mu kuma Allah ka samu gama duniya lahiya. Allah marasa lahiya ma Allah ka ba su lahiya. Masu bukatu cikin mu Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mai. Waɗannan siyasun da muka fuskanta, Allah ka za mana shugabanni na gari. Allah ba mu san abin da addaidai ba, kai ka sa abin da addaidai. Allah duk abin da addaidai Allah ka ba mu sa'a gare shi. Allah ka samu dace da shi. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun wa qumu ila salati yarhamukum.